Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Masu sauraron mu da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin na Fatawoyin Rahma, shirin da yake baku dama domin amsa tambayoyinku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma za ku yi aiko mana da sakonnin tambayoyi ta cikin wannan shiri ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp akan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Yau dai muna Asabar ne 26 ga watan Safar na shekara ta 1446 bayan jira Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, ya zo daidai da 31 ga watan Agusta na shekara ta 2024. Kuma kamar kowane lokaci, a yau ma muna tare da shi malamin namu Al-Professor Sheikh Muhammad Sani Umar Jalli OON, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin wannan shiri. Ni kuma suna na Anas Idris Hassan da nake kasancewa tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo. Akan kallon.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar sanin kowa ne cewa kafin zuwan addinin musulunci al'ummar Larabawa sun kasance al'umma ce da suke wani irin rayuwa, rayuwar da babu nutsuwa a cikinta, babu zaman lafiya, babu taimakekeniya. Rayuwa ce wacce take cike da zalunci da jahiliya da rashin wato ganin girman juna da abubuwa da yawa waɗanda suka dabaibaye wannan rayuwa. Nabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi rayuwa a cikin wani lokaci kafin a aiko shi a irin wannan yanayi. Ya samu kansa a cikin irin wannan al'umma wacce take zaune zama kara zube. Ko da kuwa an ce ga wane shugaba ne, to shugaban nan ba zai iya gitta ya kara ya ce ka a tsallaka ba. Shugaba ne na je ka na yi ka, kowace ƙabila tana ji da kanta, kuma kowace ƙabila za ta iya zaluntar ‘yar uwarta. Duk ga su dai Larabawa ne gaba ɗayansu, wataƙila ma a junansu duka suna komawa zuwa ga tushe ɗaya, kamar a ce Ƙuraishawa. Ƙarƙashin wannan rumfa guda ɗaya akwai ƙabilu da yawa, dukkaninsu suna tushe, suna wato tikewa zuwa ga wannan ƙabila ta Ƙuraishawa. To amma wannan bai hana a riƙa samun rashin zaman lafiya, rashin kwanciyar hankali, rashin amincewa juna da faɗace-faɗace da hare-hare da zalunci da abubuwa da yawa suke ta faruwa. Akwai wani lokaci da wani mutum daga Yaman ya zo garin Makka da kayan sayarwarsa, sai ɗaya daga cikin dattawan Makka, ana ce da shi Al'as ibn Wa'il Sahmi, ɗaya ne daga cikin dattawa, manyan dattawan Ƙuraishawa, sai ya kira wannan mai sai da kaya da ya taho daga Yaman, ya karɓi kayansa ya saya amma ya ƙi biyansa. Ya nemi ya ba shi haƙƙinsa, ya ce ba zai biya ba, in yana da ƙarfi ya ƙwata. Wannan ta sa ya je ya nemi taimakon wasu daga cikin manyan Ƙuraishawa cewa su taimaka masa, ga wane nan ya karɓi kayansa amma ya hana shi kuɗinsa. Su kuma suka dubi cewa shi wannan mutum Al'as ibn Wa'il babba ne daga cikin manyan mutanen Makka, suka ga ba za su iya tunkararsa da wannan maganar ba, don haka suka nemi dai mutumin nan kawai sai dai haƙuri, an cuce shi bayan da ya iya. Mutumin nan ya je ya yi kira cewa lalle a kawo masa ɗauki, wato ya je Ka'aba ya yi kira cewa ala Fihir, lalle a kawo masa ɗauki, gashi an zalunce shi kuma ya rasa wanda zai taimake shi. To a lokacin da aka samu wasu daga cikin ƙabilun Ƙuraishawa, ƙabilar Banu Zuhra da ƙabilar Banu Abdimanaf, duka suna cikin ƙabilu wanda suke ƙabilu ne na Ƙuraishawa.
Suka taru a gidan Abdullahi bin Jud'an, ɗaya daga cikin manyan attajiran garin Makka, kuma wanda aka san shi da alheri sosai a wannan lokaci. Suka haɗu a gidansa, ya shirya musu abinci na alfarma. Bayan an ci, suka zauna suka tattauna wannan mas'ala ta rashin zaman lafiya a garin Makka, da irin yadda kowa za a iya cin mutuncinsa kuma kowa za a iya taka shi, yadda baƙi ba za su iya samun su sarara in suka shigo garin Makka ba, saboda kasancewa su baƙi za a iya ƙwace wa mutane mutum kayansa, za ma iya raba mutum ransa, amma ba yadda ya iya. Suka ga cewa wannan ba daidai ba ne a bari ya ci gaba. Da haka dole ne su haɗu, su haɗa ƙarfi, su taimaki juna wajen a kawo ƙarshen wannan a garin Makka. Ya zanto duk wanda zai shigo garin Makka to ya zanto yana cikin aminci. Duk wanda yake Makka, da baƙo da ɗan gari, ya wayi gari ya kai yamma cikin aminci ba tare da an far masa ba, ko an dake shi, ko an ƙwaci wani haƙƙinsa. Suka yi alkawari wa juna cewa za su taimaka wa juna akan wannan. Suka yi rantsuwa a junansu cewa lalle wannan ƙawance zai ba da wata dama ta a samar da zaman lafiya a cikin garin Makka. Haka kuwa ya kasance. To a wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wato cikin ƙananan shekarunsa, domin a lokacin bai fi shekara 20 ba. Aga saura kimanin shekara 20 a aiko shi a matsayin annabin Allah manzo. A lokacin ya halarci wannan zaman aka yi da shi, har ma bayan musulunci ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallama yake nuna jin daɗinsa na halartar wannan zaman da ya yi, na a haɗa kai, a haɗa gwiwa, a haɗa ƙarfi, na a ga an dakatar da zalunci, an kawo zaman lafiya a garin Makka. Yake cewa ya halarci zaman da aka yi a gidan Abdullahi bin Juda'an, yake cewa da a ce yanzu a bayan musulunci ya zo za a kirawo shi zama irin wannan, to lalle da ya ansa wannan kira. Wanda yake nuna maka cewa duk yadda al'amari ya rincaɓe ya lalace, al'umma ta shiga wani hali na rashin gaskiya, na rashin amana, na cin zarafi, na zalunci, to ba za a rasa kuma mutanen kirki a cikinta ba. Kaga wancan lokaci jahiliya ce, ba a san wani abu littafi ba, ba a san wani abu alƙur'ani ba, ba a san wani abu imani ba. Rayuwa ce ake yi kusan kama take da rayuwar dabbobi, ko wataƙila ma gara rayuwar dabba. To amma duk da wannan ba a rasa samun mutanen arziki ba, waɗanda zuciyarsu za ta ƙyamaci zalunci, waɗanda za su fito su ce ba su yarda a ci gaba da zalunci ba. Sau haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin ya haɗu da su, har aka samu aka tabbatar da wani ƙuduri wanda kowa da kowa ya tafi a kansa. Kuma wanda yana nuna maka cewa shi adalci wani abu ne da kowace al'umma ta san da shi. Ba wata al'ummar da bata san adalci ba, kuma ba wata al'ummar da ba ta son adalci, ko kuma adalci ba abin sha'awa ba ne a wajenta, babu ita. Ko da kuwa wannan al'ummar ba musulma ba ce, ba ta san wani abu addini na gaskiya ba, ba ta san wani abu wahayi daga sama ba. Kamar lokacin jahiliya, lokaci ne da ake rayuwa cikin duhu ƙirin, babu wani abu na wahayi da ya saukar ma waɗannan al'umma. Amma duk da haka da yake fitira da halittar da Allah ya wa ɗan adam, ya san abin da yake adalci ne, kuma ya san abin da yake zalunci ne. Haka duka suka haɗu akan ƙin abin da yake zalunci da kuma abin da yake mai kyau ne, duk da cewa a lokacin babu wata doka da take hana mutum ya yi zalunci. Matuƙar yana ƙarfin da zai zalunci, to sai dai a zara masa ido ya yi, wataƙila ma ‘yan uwansa da danginsa da makusantansa su taimaka masa akan ya yi zalunci. To amma wannan ya nuna maka cewa ba a rasa samun wasu wanda suke son gaskiya ba, kuma suke tsaye a kanta, kuma suke ganin za su dawo wa da mai gaskiya gaskiyarsa, za su nuna adalci shine ya kamata ya kasance ya ci gaba da samuwa a cikin al'umma, kuma a dakatar da zalunci daga kowa yake. Sannan abu na uku da ya kamata mu lura a nan shine shi zalunci bai kamata a bar shi ya ci gaba ba, ko da ko wanda zai yi shi babba ne, kuma wanda aka zalunta ƙarami ne, ko ba a ɗauke shi a bakin komai ba. Duk mutumin da yake yin zalunci, komai matsayinsa, ya kamata a dakatar da shi. Ka duba wannan Al'as ibn Wa'il as-Sahmi, babban mutum ne, Mai daraja ne a cikin al'ummar Qurayshawa a Makka, mai faɗa a ji ne. Amma kasancewar wannan zaluncin da ya yi wani abu ne da bai dace ba, ya zalunci wani wanda ake ganin shi mai rauni ne, baƙo ne, ba shi da mataimaka a gari. Wannan bai hana sauran masu son gaskiya su tashi tsaye akan cewa sai sun kwato mai haƙƙi haƙƙinsa ba. To kuma da wannan ne al'umma take samun kwanciyar hankali, take samun nutsuwa, take samun ci gaba. Wato ya zanto zalunci ba a ƙyale yana gudana a hannun wani wanda yake da wani matsayi ba. Ko wane ne shi ya yi zalunci, ya kamata a hora shi ko kuma a ƙwaci abin da wanda ya zalunta a mayar masa da haƙƙinsa. Sannan kuma ba za a duba cewa wane ne aka zalunta ba, don haka ba shi da wani gata, a rabu da shi kawai. Sannan abu na gaba, wato dole ne mutum ya zanto a cikin al'umma yana da wani gudunmawa da zai bayar, ko mun ƙanƙantarta. Kada mutum ya rena irin gudunmawar da zai bayar, musamman a cikin wani al'amarin da idan ya lalace ko ya taɓarɓare har shi zai shafa, zai shafi kowa da kowa, ba zai keɓanta akan wasu ba, kamar irin abin da ya shafi tabbatar da adalci da kawar da zalunci a cikin al'umma. Domin zaluncin nan ya yawaita, to fa shi ma ba zai kuɓuta ba, ba zai tsira ba, wata rana sai ya zo kansa. To ya kamata ya ce ya ba da wata gudunmawa ko ya take. Duba ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a lokacin shekarunsa ba su fi shekara 20 ba, amma bai zauna ya zira ido ba ya ce wani aikin manya ne shi ban da shi. A'a, ya tafi ya shiga ciki, kuma an yi wannan zaman da shi, kuma ya ji daɗi. Kuma har bayan da musulunci ya zo, wahayi ya sauka, annabta ta tabbata gare shi, bai gushe ba yana jinjina ma wannan zaman, yana cewa walau du'itu bihi fil islami la ajabtu, da za a kirawo ni irin wannan zaman a musulunci, wato bayan musulunci ya zo, la ajabtu, da na an samu wannan kiran. Ce cewa laqad shahidtu fi ɗari Abdullahi ibn Jud'an hilfan ma ahbabtu an yakuna li bihi humuran na'am. Na halicci wani zama na haɗin kai a gidan Abdullahi bin Jud'an, ba zan so a ce an bani jajayen raƙuma a madadinsa ba. Wato da za a ce ga jajayen raƙuma, kakka halarci wannan wurin, to ba zan karɓi wani jajayen raƙuma ba don kar in halarci wannan zama. Zan haƙura da jajayen raƙuman don in samu halartar wannan zama. Saboda haka a mutum ya zanto yana da wata gudunmawa da zai bayar cikin abin da ya shafi al'umma ta ko ina ne. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Ku taimaka wa junanku, ku yi taimakekeniya a junanku, alal birri, akan duk wani aikin alheri, wat taqwa, da aikin taqwa, aikin kiyaye dokar Allah. Wala ta'awanu 'alal ismi, kada ku taimaka wa junanku akan sabo, saban Allah, wal udwan, ko ku taimaka wa junanku akan ta'addanci. Wannan aya ce wacce take kunshe da tsara wa al'umma kyakkyawan zamantakewa, cewa ya zanto al'umma ta haɗa kai, ta haɗa ƙarfi, ta haɗa gwiwa, ta haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen su ga cewa an tabbatar da taimakon juna a cikin abin da yake alheri ne, kuma an guje wa taimakawa juna akan abin da yake saɓan Allah ne ko kuma udwan, wato ta'addanci ne. A kowane mutum a cikin al'umma akwai irin gudunmawar da zai bayar. Malami akwai gudunmawar da zai bayar da iliminsa, ya karantar da mutane, ya nusantar da su, ya wayar musu da kai, ya nuna musu abin da ya kamata da abin da bai kamata ba su guje shi, ya nuna musu hanyar tsira don su bi ta, ya nuna musu hanyar halaka don su kauce mata, ya ba su ilimi gwargwadon abin da Allah ya ba shi. Haka nan mai dukiya da dukiyarsa, ya yi amfani da dukiyarsa wajen taimakawa al'umma, taimakawa mai rauni, ceto wanda yake cikin matsuwa ko cikin damuwa, kawo wa al'umma sauƙi a cikin al'amuran rayuwa. Ya yi amfani da dukiyarsa wajen gina al'umma, ya yi amfani da dukiyarsa wajen gina rayuwa. Haka nan mai mulki da mulkinsa, ya yi amfani da mulkinsa wajen ya ga cewa ya shimfiɗa adalci, ya tabbatar da gaskiya, ya ƙwato wa mai haƙƙi haƙƙinsa, ya dakatar da azzalumi daga zaluncinsa.
Ya yi duk abin da zai iya yi na ya ga cewa wannan mulkin da yake hannunsa ya amfanar da jama'a, shi ma ya kuɓuta wajen Allah. Saboda haka ya ba da gudunmawarsa a wannan ɓangaren. Hakanan dukkan wani wanda yake da ƙarfi ko yake da alfarma, ya yi amfani da ƙarfinsa ko alfarmarsa ko jama'arsa wajen ya tabbatar da zaman lafiya da ingantacciyar rayuwa ga al'umma. Saboda haka idan aka haɗa ƙarfi da ƙarfe, kowa ya ba da irin abin da yake da shi, irin abin da Allah ya hore masa, baiwar da Allah ya masa, ya fito da ita, aka haɗa na wannan da na wancan da na wannan, to babu shakka an tabbatar da wannan mabda'i da Ubangiji yake cewa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku taimaka wa junanku akan birri, wato aikin alheri, wat taqwa, da abin da yake taqwa, wato ku taimaki junanku akan ayyukan alkhairi dukan kowane iri ne, kowa da irin abin da zai kawo nashi na gudunmawa. Sannan kuma ku taimaka wa junanku akan hana abubuwan da suke saba wa dokar Allah ne. Duk ku yi aiki tare wajen ku tabbatar da wannan. To wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya gina al'umma a kansa, kuma ce abin da hanyar ita ce hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu a kanta tun kafin zuwan musulunci, ya ba da gudunmawa a wannan janibi, ya kasance tare da wanda aka zalunta na ya ga cewa an kwato masa da haƙƙinsa, tare da wanda yake zalunci ne ya ga cewa ya dakatar da shi. Har ya zo yake cewa sahabbansa: unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaka wa ɗan uwanka yana matsayin azzalimi ko yana matsayin wanda aka zalunta. Suka ce: ya Rasulullahi, za mu iya taimakawa ‘yan uwanmu idan su aka zalunta, amma ta yaya za mu taimake su idan su suka yi zalunci? Ya ce: ku hana shi yin zaluncin, ku dakatar da shi, ku riƙe hannunsa. Saboda haka mutum zai taimaka wa ɗan uwansa ta kowane ɓangare, yana azzalimi ko wanda aka zalunta. Shi zalunci bai san wani yare ba, zalunci bai san wata ƙabila ba, zalunci bai san wani addini ba. A ko'ina ana iya samun azzalumi, ana iya samun wanda aka zalunta. Za a iya samun azzalumi a cikin mutanen da suke kiran kansu musulmi, za a iya samun azzalumi a cikin waɗanda ba musulmi ba. Kamar yadda za a iya samun wanda aka zalunta musulmi, ana iya kuma samun wanda aka zalunta ba musulmi ba. Haka nan a cikin kowace ƙabila ana iya samun azzalumi, ana iya samun wanda aka zalunta. Saboda haka kowane ne ya zanto an zalunce shi, daga kowane addini yake, kowane yare yake magana da shi, kowace ƙabila ya fito da ita, daga kowane yanki yake, ka kasance tare da shi. Wanda yake zalunci daga kowane addini yake, kowane yare, kowace ƙabila, kowane irin yanki ya fito, to ka kasance kana goyon bayansa, sai dai ka taimaka wajen dakatar da shi akan zaluncinsa. Wannan shine ƙa'ida ta addinin musulunci. Ba a duba yare ko addini ko ƙabila ko inda aka fito yayin da ake magana akan zalunci ko wanda aka zalunta. Ana ƙoƙarin dakatar da zalunci ne daga ko ina yake, ana ƙoƙarin taimaka ma wanda aka zalunta daga kowane wuri yake. Duk mutumin da zai mayar da sha'anin zalunci ya koma sha'anin ƙabilanci ko ɓangaranci ko wani abu daban, ya kau da kai daga wane ne azzalumi, wane ne aka zalunta, to babu shakka wannan ya kauce wa hanya ba wai ta Allah kaɗai ba, ya kauce wa hanya ta dukkan wasu masu hankali, ballantana kuma abin da Allah ya saukar da wahayinsa a kansa. Nabi ya ce: unsur akhaka zaliman aw mazluman, wanda yake dan uwanka ne ka taimaka masa, ba azzalimi yake ko zaluntarsa aka yi. Saboda haka a kowane yanayi yake yana buƙatar taimako. Babu ruwan wato Allah subhanahu wata'ala da cewa wannan da aka zalunta ba addinin ku ɗaya ba, saboda haka ba ruwanka a cigaba da zaluncinsa, ko ba ƙabila ɗaya kuka fito ba, ko wannan mai zaluncin ɗan ƙabilar ka ne, da haka za ka yi ta bashi kariya, ka yi ta bashi goyon baya, ka yi ta ƙoƙarin yadda za ka tattare kada a tsayar da zaluncinsa. Idan kai haka to ka kauce wa koyarwa ta addinai gaba ɗaya. Allah subhanahu wata'ala cewa ya yi: ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist wa la yajrimannakum shana'anu qaumin ala an alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah subhanahu wata'ala ya ce: ya ku waɗanda suka yi imani, ku kasance a tsaye kuke dan Allah, sannan masu ba da shaida ta adalci. Kada ƙiyayyar ku da wasu mutane su hana ku yin adalci, ku yi adalci, wannan shi ya fi kusa da taƙawa.
Haka nan Allah subhanahu wata'ala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tuhillu sha'air Allah wala ash-shahr al-harama wala al-hadiya wala al-qala'ida wala amin al-bayt al-haram yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana wa idha halaltum fasṭadu wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum 'anil masjid al-haram an ta'tadu. Allah ce kada ƙiyayyar wasu mutane da suka hana ku shiga masallaci mai alfarma ta sa ku ku yi ta'addanci. Wato kasancewar Qurayshawa sun hana ku shiga masallaci mai alfarma, sun hana ku yi ibada inda ya kamata ku shiga ku yi ibada. Kada wani abu ya taso da ya kamata ku yi musu adalci ya wannan ku hangi wancan abu da suka yi muku ku ƙi musu adalci. La yajrimannakum shana'anu qaumin, kada gaba da wasu mutane ta ɗauke ku, ko la yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum 'anil masjidil haram, dan sun hana ku shiga masallaci mai alfarma ya sa ku an ta'tadu ku yi ta'addanci. Saboda haka musulunci ba ruwansa da cewa wane nawa ne, don haka ba lalle ne in nema masa wato in hana shi zalunci ba, ko kuma wane ba nawa ba ne ba lalle ne in nema masa adalci ba. Saboda haka adalci ga wanda aka zalunta wani abu ne da ake buƙatarsa, kuma wannan ba zai taɓa samuwa ba sai an samu haɗin gwiwa daga kowane ɓangare na al'umma, daga kowane rukuni na al'umma. Masu mulki sun ba da haɗin kai, masu malamai masana sun ba da haɗin kai, attajirai sun ba da haɗin kai, kowa da kowa ya ba da irin gudunmawar da zai iya bayarwa, babba ne ko ƙarami ne. Da haka ne za a iya dakatar da abin da yake faruwa a cikin al'umma na ta'addanci. A wannan lokaci da Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran manyan Qurayshawa suka yi wannan zama da ake kira Hilful Fudul, a wannan lokaci suka yi alkawarin cewa ba za su taɓa bari wani ya shigo garin Makka ba a bari wani ya zalunce shi. Kowane ne ya shigo garin Makka a bashi kariya har ya gama abin da zai yi ya tafi. Sannan kuma kowane ne ya yi zalunci to lalle a karɓo wanda aka zalunta haƙƙinsa, shi kuma a dakatar da shi daga yin zalunci. Da wannan ne al'umma za ta ci gaba. Amma idan kowa ya riƙa ganin cewa wata matsala da take faruwa a cikin al'umma su wane ne ya kamata su magance ta ban da shi, ko su wane ne kawai matsala ban da wane, babu shakka wannan ba zai taɓa zama wanda zai taimaka wajen tabbatar da aikin alkhairi a cikin al'umma ba, ba zai zama wanda zai dakatar da zalunci ba. Saboda haka abin da yake faruwa a cikin al'ummar mu a yau na kashe-kashe da zubar da jini da rashin zaman lafiya da rashin kwanciyar hankali da sace-sacen mutane, sai duka an haɗu an dubi matsalar gaba ɗaya, kuma an dakatar da dukkan wani wanda yake yin ba daidai ba daga abin da yake yin ba daidai ba, ba tare da jin cewa wannan ƙabila ta bace, wannan jama'a ta ce, wannan ɓangare na ne. Idan har mutum ya fara jin wannan, saboda haka ya zanto yana aiki kawai don ya zai kare ɓangarensa ko ya zai kare ƙabilarsa ko ya zai kare wasu maslahohi nashi, to babu shakka idan har a haka za a tafi, to babu ranar da za a cimma wani abu wanda zai amfani al'umma. Dole ne sai an yi aiki tare, dole ne sai an haɗa gwiwa tare, dole ne sai an zama ana da manufa iri ɗaya, dole ne sai an cire dukkan wani abu na san rai ko na ɓangaranci ko na ƙabilanci daga cikin al'umma. Kada a ɗauki wani laifi ya zama na yana wakiltar wata ƙabila kaɗai. Kada a ɗauki wata ƙabila akan ita kaɗai ce ake zalunta. Shi zalunci baya duba wannan ƙabila da wancan ƙabila, in ya tashi yana iya jira kan kowa. Hakanan kuma a kowace ƙabila in ana iya samun na ƙwarai, ana iya samun kuma wanda ba na ƙwarai ba. Aiki tare da haɗa gwiwa, kowa da irin gudunmawar da zai bayar, ta haka ne za a iya warware dukkan wata matsala da za ta tunkaro al'umma. In ba haka aka samu ba, to kuwa matsaloli ne za su yi ta ƙaruwa. Allah ya kiyashe mu.
Amin summa amin. Allah ya saka da alkhairi. To tambayar mu ta farko ta zo daga wanda take cewa malam, mutum ne ya auri mace, to bayan ta tare kuma sai ya fahimci tana da juna biyu, sai ya ce ta je gida zai zo. To bayan sati 4 kuma sai ta haihu. To shi ne tambayar da yake nan gaba za a iya ɗaura musu aure ko kuwa aure ya haramta a gare su?
Ya sake ta, ban ji farkon tambayar ba. Ya sake ta ne?
Ya ce ta je gida ne kawai zai zo, bai ambaci saki ba. To bayan sati 4 kuma sai ta haihu, shi ne ke tambayar to za su iya ci gaba da zaman aure ko
To menene ya kawo abin nan? Dan ta haihu tunda ba sakin ta yi ba. Wanda ya saki matarsa ta haihu shine ta fita daga idda. Zaka idan saki na ɗaya ne ko na biyu, to shikenan sai a sake ɗaura aure. Idan kuma saki na uku ne, To shikenan daman babu komai a tsakaninsu, ko ta haihu ko bata haihu ba, wannan daman ba komai. Amma in saki na ɗaya na biyu ne sai ta haihu, to ta fita daga wannan iddar. In yana son dawo da ita sai dai a sake haɗuwa a ɗaura musu aure ya biya sadaki kamar yadda aka yi a na farko.
Shi magana da yake ina jin da cikin ta zo gidan.
O ba cikinsa ba?
Ba nasa ba ne, bayan ya aure ta ne sai ya fahimci tana da juna biyu. To shine sai ya ce ta je gida zai je.
Aha.
Bayan sati 2 da komawa ta gida kuma sai ta ma haihu.
To wannan dai aure da suka yi in ba cikin wani miji ba ne da ya sake ta, in wani miji ne ya aure ta sai ya sake ta da ciki ba ta haihu ba, wani kuma ya yi wani auren akan wancan auren, to wannan auren na biyu daman bai ɗauru ba. Daman an yi ne kawai an yi zane ne akan ruwa, da shi da babu sunansu ɗaya. In ya zanto cikin wani miji ne da ya sake ta sai ya zanto bata haihu ba ko bata nuna da cikin ba, ta nuna ta yi gama idda aka yi aure daga ba cikin wancan mijin na farko ya bayyana, to dama wannan aure bai yiwu ba saboda tana ƙarƙashin igiyar wancan na farko. Saboda haka aure babu shi, ba maganar cewa. Amma idan da rashin sani aka yi, wannan baya hana idan ta gama iddata daga baya su tuba kuma a ɗaura musu aure. Amma wancan aure daman babu shi. Idan kuma ciki ne na banza, ciki ne na shege, ba bisa shari'a aka yi shi ba, to a nan saɓanin malamai ne. Dama ita mace wadda aka ta je ta yi lalata da wani, abin da ake buƙata shine ta istibra'i ba idda ba. Da istibra'i kuma haila ɗaya ce. Idan ta yi jini ɗaya tabbatar da cewa ba ciki a tare da ita, to tana iya yin aure. Ita wannan ba ta yi istibra'in ba tunda da kwai ciki a tare da ita. To wasu daga cikin malamai suna cewa aka yi aure a irin wannan to zai dakata har sai ta haihu ba tare da ya kusance ta ba. Wasu kuma daga cikin malamai kamar Imam Shafi'i da waɗanda suke tare da shi suna ganin cewa wannan cikin bai da alfarmar da zai hana a take ta ya kusance ta, saboda ya riga ya bayyana cewa cikin ba nashi ba ne, bare a samu gurɓacewar nasaba. Amma dai shi aure a irin wannan ba a lalata saboda hukuncin istibra'i ba daidai yake da na idda ba. Na idda shine ba a yin aure a cikin idda. Amma istibra'i shi wannan abin da yake hukuntawa shine kada a samu wato a rikirkicewar nasaba ko gaurayewar nasaba, shine dalilin da yasa aka shar'anta shi. Saboda idan cikin ba nashi ba ne kuma ba na aure ba ne, auren su yana nan a bisa ƙauli wanda yake mafi ƙarfi cikin maganganun malamai. Aurensa yana nan, illa iyaka dai yanzu ya tabbata cewa ciki ba nashi ba ne, sai a danganta ma wanda aka san cewa nashi ne.
To shi kuma yake cewa malam yana da ƙoƙarin yin sallar walaha, to sai wata rana ya tashi da janaba ya manta bai yi wanka ba. Ya je yayi sallar ya gama kuma ya karanta Alƙur'ani. To sai bayan ya fita wajen ƙarfe 11 na safiya ma sai ya tuna. To shi ne ke tambayar ina hukuncin wannan ibadar da ya yi kuma wane mataki ya kamata ya ɗauka a lokacin da ya tuna.
To in ya tuna shikenan lokacin ta ya wuce, ba sai ya ƙara'in ta ba. Nafila ce dama ba farali ba. Saboda ba wancan kuma niyya da ya yi kan kyakkyawan aiki duk da ya samu kuskure ba bisa saninsa ba, zai samu ladan kyakkyawan niyya da ya yi. Dan mumini ya yi kyakkyawan niyya ko da abin da ya yi niyyata bai tabbata ba, to Allah zai ba shi lada akan niyyarsa. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Duk abin da ka niyyata sai Allah ya baka niyyar wannan. Saboda haka ana sa ran ya samu ladan wannan sallar da ya yi duk da cewa ya yi ta a cikin halin janaba, Allah ya ba shi ladan niyyar, amma ba sai lalle ya sake yin wata sallar daga baya ba.
To shi kuma wannan tambaya yake akan zakka, yake cewa wanda ya jinkirta bayar da zakka saboda wasu matsaloli, ya hukuncin hakan yake? Sannan yake cewa ya halatta kuma mutum ya ba da zakka a watan Ramadana ko da lokacin lissafin bai cika ba, kamar a ce zai kai wajen watan Zulhijja.
To idan ya ce matsaloli, idan har matsala ce wadda uzuri ne da shari'a za ta duba, shikenan duk abin da ya fi ƙarfinka shari'a ba ta ɗora maka shi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha wattaqullaha mastata'tum. Abin da zaka iya na bin dokar Allah shi aka ɗora maka, abin da ya fi ƙarfinka ba a ɗora maka shi. Saboda in wata matsala ce da ta dabaibaye shi ta hana shi ya iya tattara abin da ya sani na dukiyarsa ya fitar masa da zakka, wannan ba a cewa ya yi laifi don an samu jinkiri. Sannan kuma gaggauto da zakka kafin lokacinta, wannan ya halatta a shari'ance. Kana iya gaggauto da zakka kafin lokacin fitar da ita yayi. In kai haka ma ka taimaka wa shi talakan da kake bawa zakkar, saboda ka gaggauto masa da alkhairi ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaggauto da zakkar Al-Abbas ta shekara 2 ya karɓa kafin ma lokacin ya karɓi ta shekara 2, saboda ana da buƙatar dukiyar a lokacin a taimaka ma wasu da buƙatunsu suka taso. Za ka jinkirta zakka ba tare da wani uzuri ba shine shari'a ba ta so, amma gaggautowa wannan taimakawa shi mai cin zakkan ne, an taimaka masa an gaggauto masa da alkhairi.
To sai shi kuma ne ke tambaya malam, menene hukuncin mutum ya bayar da kuɗi domin a bashi aiki, kamar appointment kenan? Yace kamar a ce ga aiki amma kuma mutum sai ya ba da kuɗi sannan za a bashi wannan aiki.
To al'aslu shine abi dokoki yadda suke, abi tsari yadda aka sa shi wanda zai taimaka wa ita gwamnati ko ita ma'aikata ya kuma taimaka wa al'umma duka. An ce aikin nan ana buƙatar wanda ya karatu iri kaza, yake da matakin karatu kaza, yake da sifa iri kaza iri kaza. An sanya waɗannan ƙa'idoji da waɗannan sharuɗa don su taimaka wa aikin. To ba daidai ba ne a kawar da kai daga waɗannan abubuwan da za su taimaki aikin a ɗauki ofar aje a sayar. In aka yi haka an yi zalunci kuma an shiga haƙƙin al'umma. Duk wanda zai yi haka to Allah zai tambaye shi kan wannan haƙƙi na al'umma da ya shiga, domin a irin haka ofa ɗin za ta je hannun waɗanda ba su cancanta ba, yayin da waɗanda suka cancanta kuma za su rasa saboda ba su da hanyar da za su samu su saya ko kuma ba su da kuɗin da za su saya. In ya zanto jarabawa aka yi mutum ya ci ya cancanta a bashi wannan aiki, amma aka ce to ga aiki ya samu amma ba za a baka ba sai ka ba da kuɗi kaza, ma'ana sai ka biya kuɗin ofa ɗin da za a baka bayan an gwada ka an ga cancantar ka. Aikin nan naka ne za ka iya yin shi, amma aka hana ka ofa, ba wai ta wani aka ɗauko ba aka ƙwace ta wani da ya cancanta kai aka sayar maka, a'a takance. To a nan dan ka ba da kuɗi ka karɓi wani abin da yake haƙƙinka saboda ta biyo ta hannun wanda ba ya da kishin ƙasa ya ce sai ka ba shi kuɗi, sai ka ba shi kuɗi don ka karɓa don ka samu abin da za ka ce, don ba haka ba zai je sayar ma wani wanda bai cancanta ba. Ka ceto haƙƙinka sannan ka ceci al'umma ta hanyar raba shi da wannan ofa ɗin kai ya je ya bugar da ita a wurin wanda bai cancanta ba. Wannan babu komai, shi da ya karɓi kuɗin naka shi ne ya ɗaukar wa kansa matsala a wurin ubangijinsa, amma kai haƙƙinka ne ka karɓa ba cutar da wani kai ba. Amma in ya zanto ofar wani ce, an yi masa intabiyu, an rubuta ya ci, an fitar da ofarsa, sai a ce ba za a bashi ba, kai ka kawo kuɗi a baka. To ko ka cancanta, dai ofar wani ce aka ɗauka aka baka, shi aka hana ka san da wannan, ka san da wannan, kai wataƙila ma baka shiga jarabawa ba, baka shiga komai ba, aka hana wani tashi ce aka ɗauka aka baka, to wannan bai halatta ka karɓa ba, domin haƙƙin wani ne aka ɗauka aka baka kana sane, in ka karɓa kuma ka karɓi haƙƙin wani.
To sai wannan mai tambayar shi kuma yake cewa malam, tambayarsa ita ce ya siyarwa da wani abokin cinikinsa waya ne, to bayan wani lokaci sai shi wanda ya siya ɗin ya dawo ya ce masa ya siya wayar a hannunsa. To da ya siya sai ya ce masa dan Allah kada ya siyar har sai bayan kwana 2, idan bai samu kuɗi ba to sai a siyar da wayar da ya siya. Ya ce idan kuma ya samu kuɗi zai zo ya ƙara masa riba ya ƙara siyan wayar. Shi ne ke tambayar malam ya hukuncin wannan sharaɗin da ya saka masa cewa kar ya siyar da wayar bayan.
Wannan sharaɗi ne na ba shi da wani tushe. Idan shi mai kayan ya yadda cewa zai aje masa in ya samu kuɗi ya zo ya saya, to wannan kayansa ne. Amma a ƙa'ida mutum ya mallaki abu to ba a yi masa sharaɗin cewa ba zai sayar ba. Da zo ce zan sayar maka da a wannan amma da sharaɗin ba ka sayar ba sai bayan lokaci kaza. Wannan sharaɗi ne wanda ba shi da gurbi, sharaɗi ne batil, yasasshen sharaɗi ne, ba shi da wata, ko ya sharɗanta shi tunda ba ya da tushe, saboda ya saɓa wa manufar ciniki, ya saɓa wa shi al-qasd al-asas, ginshiƙin da shi da shi ne ake ƙulla ciniki. Ina zuwa in sayi abu kaza da in mallaki haƙƙin abun, to sai wani ya sa sharaɗin da zai rushe wannan haƙƙin mallaka, to ba ciniki ba kenan. Saboda wannan ba shi da kamar mutum ya sai maka da mota ce amma kar ka hau, ko mace ce ta da za ta aure ka amma ba za ka sadu da ita ba. Kaga wannan ya saba wa maƙasudin yin auren. Saboda haka wannan sharaɗi ne na banza, ko da ka ce ka yarda ba ya da wani amfani. Sharaɗi ne na banza, ba ya ci karo da maƙasudin da ya sa aka shar'anta wannan abu. Ina tsoron ya zanto in ya zanto da haɗa baki suka yi ya zama na bai'ul ina. Akwai bai'ul ina da shari'a ta hana. Bai'ul ina shine mutum ya zo yana son rance a gurinka na tsabar kuɗi, sai kuma ba ka iya bashi rancen ba, Sai ka ce kawo abu kaza in saya a gurinka, in na saya to shikenan za ka dawo ka saye shi abin nan, kawo abu ga abu kaza ka saya a guna, in na sayar maka to sai kuma in zo in saye shi da kuɗi mafi ƙarancin yadda ka saya. Kai na sayar maka bashi ina bin ka 1,000, amma yanzu ka kawo in saye shi 800, nan take zan baka 800, sai in karɓa in baka 800. Kaga ka tafi da 800 amma ina bin ka 1,000. Wannan haramun ne, riba ce, riba ce. Maimakon in baka rancen 800 ka dawo da 1,000, sai muka sanya da muka san cewa wannan ƙarar kowa ya gani ya ce ai riba riba riba, sai muka sanya wani abu na ciniki a tsakiya don ya kare kada wani ya gano waccan kwaɓa da muka yi, waccan wato harƙalla ta riba da aka ƙulla. Ya tsoro ya zama bai ul'ina ne, kun shigar da wannan ne don saboda ya zo ya ƙara maka wani abu. Amma in dai saya ya yi, ya saya ya zama nashi, to maganar ka hana shi ya sayar ba ta taso ba. In shi ya ce zan aje maka har ka je ka da in sayar maka, wannan kayansa ne, yana iya ma cewa ka je ka da in baka kyauta, babu wanda zai hana shi. Mutum in ya mallaki abu yana dama ya tasarrufi da shi yadda ya ga dama, ya ba ma wanda yake so, ya hana wanda yake so, ya sayar ma wanda yake so da tsada, ya sayar ma wanda yake so da arha, kayansa ne duka, yana damar ya yi wannan. Saboda in shi ya raɗin kansa, amma sharaɗinka ba zai aiki a kansa ba. Saboda mai? Saboda kayansa ne, ba ka da ikon ka hana shi amfani da kayansa haka kawai.
Sai wannan shi kuma yake cewa malam yana aiki ne a gidan wanka, to sai yake tambayar shin ya halatta ya riƙa saka wa'azi a wayarsa yana kuma kai kawo a cikin gidan wankan?
Gidan wanka ba shine gurin ba haya ba. In gurin ba haya ne wannan ba a so ana wato karanta Qur'ani gurin da ake ba haya, amma gurin wanka shi wannan ba shi da wani aibi a ciki. Guri ne kawai wanka ake a fita, wannan babu komai dan ya sa karatun Alƙur'ani.
Wannan shi kuma yake tambaya cewa idan yarinya ta fitar da ma'aurinta mai riƙo da addini da kuma mu'amala mai kyau kuma zai iya riƙe ta, sai iyaye suka ko kuma marikanta suka ki aura masa wannan yarinyar domin sun raina gidansu da kuma sana'arsa ko aikinsa. To shine yake tambayar shin me ita yarinyar ya kamata ta yi?
Ta haƙura ta bi iyayenta, kada ta yi faɗa da iyayenta akan wanda take so ta aura. Iyayenta suna da martaba da haƙƙi a kanta, wannan kuma saurayinta ne bata ma aure shi ba, babu wani haƙƙinsa a kanta. Saura kada ka tabe wa wata soyayya ta zamani ko wasu ‘yan kalamai ko wasu abubuwa, ta haƙura. Wannan haƙurin da za ta yi, ta yi wa iyayenta biyayya, wataƙila Allah ya musanya mata da abin da ya fi alkhairi. Yau da a ce sun ɗauko wani wanda bai cancanta ba ne ta fuskar addini suka ce shi za ta aura, to a nan tana da dama ta bijire saboda za ta cutu a addininta. Amma idan kawai sun hana ta auren wane ne, ko da kuwa mai addini ne, wannan ba shi yake nuna za ta cuta addininta ba dan ba ta auri wancan ba. Allah zai kawo mata wani mai addinin wanda kuma za su gamsu da shi su aura masa. Ba dai haka ya dace su su yi ba, so ya kamata su duba su ga cewa abin da ake fifitawa a cikin sha'anin aure shine kyawawan ɗabi'u. Mutum ya zama mai addini da kyawawan ɗabi'u. Idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Wanda ya zo muku neman aure kuka yarda da addininsa da kyawawan ɗabi'unsa, to ku aura masa. Haka wannan janibin ake dubawa, ba janibin yana da kuɗi ko baya da kuɗi ba. Na'am, ana duba janibin zai iya riƙe ta ko ba zai iya riƙe ta ba. Idan ya zama da zaman banza yake, ba ya da sana'a, sai dai ya buga nan ya buga can, wannan dan an hana shi ba komai, saboda shi kansa ga yadda yake rayuwa a yanzu. Kuma wannan yana nuna bai ma cika wa khuluquhu din da aka ce ba. Mai kyawawan ɗabi'u zai zama mai dogaro da kansa, mai neman na kansa, mai sanin ciwon kansa. Amma mutumin da ba shi da abin yi, to wannan in ka aura masa to zai dawo ana kuma shiga wani yanayi ko su ta samun ma saɓani da ita matar. Shi yasa lokacin da Fatima bintu Qais ta zo neman shawarar manzo sallallahu alaihi wasallama game da ta auri Abul Jaham ko kuma ta auri Muawiya ibn Abi Sufyan. A lokacin Abul Jaham shi ɗan kasuwa ne, yana yawan safara ya je ne ya je nan, amma kuma mata suna shan wahala a hannunsa. Wannan kuma abu wannan Muawiya ibn Abi Sufyan shi kuma baya da komai, haka yake fatik baya, talaka fitik baya da abin da zai yi. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, shi dai Abu Jaham mutum ne mai yawan dukan matansa, shi kuma wannan su'ulukul la mala lahu, Su'ulukun shine fakirin da ba shi da komai, to ba ya da komai a hannunsa. Sai ya ce da ita ta auri Usama, Usama ibn Zaid. To kaga ashe ana duba ma za ka iya riƙe ta ko ba ka iya sun cewa, amma dan yana da ƙaramar sana'a yana iya ciyar da kansa, zai ciyar da iyalansa, dan kasancewa bai tara dukiya ba, wannan ba shi yake nuna cewa nan gaba ba zai tara ba. Mutum ba ka sanin ƙarshen rayuwarsa ya za ta kasance. Shi yasa Allah ya ce in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi, in sun zanto ba su da shi, Allah ya ce Allah zai iya wadata su daga falalarsa a nan gaba. Saboda haka su kansu abin da iyayen suka yi a irin wannan yanayi ba daidai ba ne. Ya kamata a ce suna duba ɗabi'a ce da halaye da kyawawan ɗabi'u wanda za su iya suna da shi, kuma za su iya taimaka masa ma in wani jarin sa ne ya ƙasa, taimaka masa, tallafa masa da jari. In aiki ne bai samu ba, suna da hanyar samar masa da aiki, samar masa da aiki don ya riƙe musu amana.
To sai wannan take cewa, malam, menene matsayin idan mutum ya saki mace kuma suna da 'ya'ya, a ƙwace masa gidansa a bata saboda 'ya'yan? Shin hakan yana da muhalli a shari'a?
Babu shi a shari'a, babu shi inda aka ce in ka saki matarka a ƙwace gidanka a bata saboda tana da 'ya'ya. 'Ya'yanka 'ya'yan da take naka, nata 'ya'yanka ne, wajibinka ne ka kula da su, ka ciyar da su, ka shayar da su, ka ilmantar da su, amma ba cewa ka a kwaci gidanka a bata ba. Wannan wani abu ne na zamani da Turawa suka shigo da shi da barbarar ƙwatar 'yancin mace. Wani lokaci zai zama kamar ma har zuga matan ne a irin wannan yanayi su yi wa mazan su bore don su ƙwace gidajensu, ita kuma ta je ta auri wani wanda take so. To wannan kaga akwai rusa siyasa ce ta rusa gidaje, ba siyasa ce ta gina gidaje ba. Allah ya shar'anta saki duk da ba san shi yake ba, amma larura ta kansa a yi shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saki matarsa wanda ya ta zanto bata dace ta zauna da shi ba, amma ba je ya kwaci wani abu ba ya bashi. Akwai muta'atu talaq da Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta wa matti'uhunna, da Allah ya ce ku ba su wani abu na kwantar musu da hankali. An yarda cewa mutum ya saki matarsa ya ɗauki wani abu, wani tsokar kuɗi haka ya ɗauka ya bata, ce gashi wannan dai ya zanto ya lallashe ta da wannan. Wannan muta'atu talaq mashru'a ce, sananniya ce. Wasu daga cikin malamai sun ce ihsani ne, wasu daga cikin malamai sun ce wajibi ne, saboda Allah ce haqqan 'alal muttaqin, haqqan 'alal muhsinin. Allah ya kira shi haƙƙi ne akan masu takawa ko akan masu kyautatawa. Saboda haka dai akwai wannan shi, amma ba wai wani abu za a gidansa ne za a ƙwace a mallaka wa ita matar ba, wanda wannan yakan sa matan su ta yi wa mazajensu nushuz, wato fanɗara, su ta fanɗare musu, saboda sun san ko dai mazajen ba za su iya sakin su ba, suna jin tsoron in sun sake su za su rabu da gidajensu, su yi ta haƙuri da su akan haka, su kuma su yi ta musu rashin mutunci. Ko kuma ya zanto mace tana son ta tafi da gidan mijin nata saboda ta gaji da zama da shi, tana son kuma ta karɓe wannan kadarar tashi, to zama nan sai ta yi ta masa abubuwa da za ta sa ya harzuƙa, ya hassala, ya sake ta, shi kenan ta samu biyan buƙatar. A ta kowane ɓangare dai abin ba zai zama alheri ba. In ana so a dakatar da yawan saki a cikin al'umma shine a sa a gina su ma'auratan akan kyawawan ɗabi'u, a nuna musu haƙƙin kowa akan ɗan uwansa, nuna mace haƙƙinta akan mijinta, miji haƙƙinsa akan matarsa, haƙƙin ‘ya'ya akan iyayensu. Duk a tsaya a ilmantar da mutane wannan janibin, a samar musu da raƙaba dakhiliya, su riƙa jin tsoron Allah ba wai tsoron wani ba. To wannan ne zai sa a samu gidaje su zauna lafiya. Amma idan aka ce irin waɗannan dokoki da suka saɓa wa Allah su za a suka saɓa wa shari'ar Allah su za a zo a implementing, babu shakka za a ƙara rusa gidajen ne, za a ƙara samar da rashin kyakkyawar fahimtar juna tsakanin mazaje da matansu.
Wannan shi kuma yake cewa, malam, a wasu lokutan yakan ga a ma'aikatu ko kasuwanni idan za a yi sallah sai a limantar da mafi muƙami ko jari ko dai ko da kuwa akwai waɗanda suka fi shi karatu da kuma cancanta. Shi ne ke tambayar menene hukuncin hakan?
Mafi yawanci ya ce ko me?
Mafi muƙami ko kuma jari.
A'a, farkon tambayarsa.
Yakan ga, ya ce.
Karanto ta inji.
Kai, wasu lokutan yakan ga a ma'aikatu ko kasuwanni idan za a yi sallah sai a limantar da mafi muƙami ko kuma mafi jari.
To wannan dai ba shine zahira ba, ba shine abin da yafi yawa ba a cikin kasuwanni. Yawanci kasuwanni za a ga cewa ɗalibin ilimi A cikin waɗanda suke 'yan kasuwan shi yake jan sallah. Wasu ma za su ɗau liman ne. Shi wataƙila ma baya da komai a kasuwar, amma dai sun ɗauke shi yana limanci, suna biyan shi duk wata. Duk ana samun wannan, musamman dai a kasuwanmu dai, a kasuwanninmu yadda na sani, ba a cika kawai a sa mutum ya zama liman ba saboda shi ne ya fi kowa kuɗi ko ya fi kowa jari. Amma ba zan ce ba za ka samu ba, wataƙila a wani guri ɗaya, biyu, uku, wasu 'yan gurare. Amma dai a yadda na san kasuwanninmu a da, in ba dai abubuwa sun canza ba, ban sani ba. Yawanci akan samu wanda yake da karatu, yake da alaƙa da karatu, yake da alaƙa da ilimi, ko ma a ɗauko wani wanda ba ɗan kasuwan ba ne, amma a bashi wannan matsayi ya zo ya riƙa jan mutane sallah. Ba a ɗora mutum limanci saboda kawai ya fi kuɗi ko ya fi muƙami ko ya fi shekaru kaɗai, wannan ake a duba a ɗora shi limanci. Wannan ba ya saɓa wa shari'a. Shari'a ce ta yi ya ummul qauma aqra'uhum bi kitabillah. Wanda ya fi kowa iya karatun littafin Allah. Iya karatun littafin Allah ya ƙunshi sanin shari'ar a hukunce-hukuncen sallar kansa. A wancan lokacin aka ce iya karatu, ba wai ana nufin kawai iya rera karatun ba kaɗai. Sahabbai ba wai rera karatu kaɗai suka iya ba, sun san kuma ma'anonin abin da karatun yake kunshe da shi na fiqihu. Da haka aka ce aqra'uhum bi kitabillah, ana nufin a'lamuhum bi kitabillah. Wanda ya fi su sanin littafin Allah, ya san hukunce-hukuncen sallah, shi ya kamata ya ja mutane sallah. In aka samu biyu daidai wa daida, sai ya zama a'lamuhum bis sunna, wanda ya fi sanin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗara wancan. Suna tarayya ilimi, amma shi ya ɗara shi a sanin sunna, ya ɗara shi a ilimi, to sai a gabatar da shi. In ya zama na sun yi daidai, sai a duba wanne ne aqdamuhum hijra. A wancan lokacin akwai hijira. Hijira tana ƙara mutum daraja, a ce ya daɗe da yin hijira zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a ce to shi ya wuce gaba. In sun zama daidai a nan, sai a duba akbaruhum sinnan, wanda ya fi shekaru a ciki, to sai a ce to wane da wane duk a ilimi a komai daidai suke, amma wane ya girmi wane, to sai ya wuce gaba. Waɗannan su ne ma'aunai kawai da ake dubawa, amma ba wai ana duba shekaru ba ne. Shi yasa wani lokaci sai a gabatar da yaro ƙarami, ga kuma dattawa manya masu furfura a bayansa, ba a gabatar da su ba saboda ya fi su sanin ilimin littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Umar ibn Salama ya kasance yana yi wa mutanensa sallah, duk da yaro ne ƙarami ba shekara 6 ba, kasancewar ya fi su karatun Qur'ani, amma dai kuma ya zan shi yake jan su sallah. Saboda haka wannan gabatar da wanda ya fi kuɗi ko wanda ya fi muƙami ko kaza ko kaza, ba waɗannan ma'aunai na shari'a ba, ya saba wa shari'a.
To suna shi kuma yake cewa malam, limamin sa a kasuwa ne ya kasance idan wani abu na fargaba ko matsi ya faru yakan yi alƙunuti a sallar la'asar kuma a bayyane. Shi ne ke tambayar halaccin yin haka.
Wato mutane har yanzu ba su fahimci qunutun nawazil a ina ake yin su ba. Wani ya ɗauka duk wani matsala in ta faru kowace ce qunutun nawazil ake. Ba haka ba ne. Ai akwai matsaloli da yawa sun faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma wacce ce yayi wa qunutun nawazil? Wasu in ana tsada sai a ce ai qunutun ai ta alqunut, ana tsadar kaya. A lokacin Annabi an yi tsada, amma ba mu ji cewa Annabi ya umarci masallatai alqunut ba, kuma shi shar'anta alqunutin. Kaga ba za ka zo kawai dan an yi tsada kaya har hauhawar farashi ba, wataƙila akwai ma sakacin ku a ciki, akwai wani rashin gaskiyar shugabannin ku a yi waye, duk zai isa su suka hauhawar da kayan, ba wata nazila ce daga Allah da ba ku da yadda ku iya da ita ba. Sai a ce shikenan ayi kunutu. A lokacin Annabi an yi tsada, har ma hadisi ya zo cewa ba lokacin Annabi kaya sun hauhawa, farashi ya tashi, aka zo aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya sanya farashi, ya kayyade farashi. Annabi ya ce a'a, ya ƙi yadda ya ƙayyade farashi a wannan lokacin saboda dalilin da ya ambata a daidai lokacin. Saboda kaga ashe akwai wannan. Allah subhanahu wataala ya saukar da faɗarsa, wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qa'ima qul ma inda Allah khairu min al-lahwi min at-tijara wallahu khairur raziqin. Wani aya ta sauka a lokacin ana tsananin buƙatar abinci. Annabi yana kan mimbari yana huɗuba ranar Juma'a, ayarin fatake masu kawo abinci Madina suka shigo Madina. Labari ya zo sahabbai ana tsaka da huɗuba, kowa yana gudun kada a ce sai an gama sallah an tashi kaya kuma su ƙare, abinci kuma kowa yana buƙatar sa. A lokacin duk suka watse, sai in tsirari ne suka zauna gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka iya haƙuri aka gama huɗuba. Shine Allah ya saukar da wannan ayar, na gaya musu cewa idan suka ga wata tijara, wato wani kasuwanci ko kuma wani wargi, in faddu ilaiha, sai su tashi su Su ruga zuwa can, su watse zuwa can. Da ce abin da yake wurin Allah khairu min Allah wa min tijara, ya fi alkhairi game da wani abu mai shagaltarwa ko wani kasuwanci. Wanda ya nuna maka cewa a lokacin ana cikin wahala, ana cikin rashi, har duk da imanin sahabbai aka kasa haƙuri a gama huɗu ba suka tashi suka tafi don kowa ya samu ya mallaki wani abu na kayan abinci. Amma ba mu cewa annabi ya huɗu ba ya yi alkunutu a cikin huɗubar ba, ko an ce ya yi alkunutu. Annabi ya yi alkunutun nawazil lokacin da kafirai suka kama muminai a Makka, suka hana su hijira, suka kuma yi ta musu azaba. Annabi ya ta addu'a Allah ya kuɓutar da su. Rolin waɗannan yanayi a zo a ce ko ga wata annoba ta rufe al'umma, ana buƙatar Allah ka agaji, to ana yi alƙunut. Kamar misali lokacin corona, da alƙunut lokacin corona wani abu ne da ɗan adam baka da yadda ka iya sai yadda Allah ya kawo maka sauƙin sa. Wannan duk ana yin alƙunut, amma yunwa ba ta sa alƙunut. Kamar yanzu wannan barayi fashin daji da yayi yawa, ana iya cewa ai alƙunutu a kansa saboda wata musiba ce da tafi ƙarfin talaka, ba shi yadda ya iya, ba ya da ƙarfin da zai tunkari wannan abu. So rana irin wannan za ka yi alƙunut, amma ka ce ana tsada kaya wani ka je ka yi alƙunut ko ka ce ka fita ka yi sallah, wannan duk wasu abubuwa ne da mutane suka ƙirƙiro wanda a dalilin wannan ma Allah zai ƙara shigar da ku cikin matsalar ne, ba wai fita za ku yi ba. Allah ka kiyashe mu.
Amin, Malam, Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka kawo ƙarshen shirin a wannan rana, sai kuma za ku iya kuma da naku sakonnin tambayoyin ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp akan lambar waya 07036041455 ko kuma ta adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Game da shi malamin namu al-Professor Sheikh Muhammad Sani Umar Bello yan babban malami a tsangayar malaman shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da ke Kano, wanda yake bamu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin. Anas Idris Hassan da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.